An kashe mutane 350 a dajin Birnin Gwari. Kasan jiya kuma an kashe mutum kusan 150 a wannan garin Batsari. Ɗazu-ɗazun nan da na shiga Facebook ina dubawa. Haka na ga gawawakin sojoji ne in gaya maka an jera su birjit, akalla sojojin nan za su kusan 100. Boko Haram sun musu fata-fata in gaya maka. Na yi murna na buga kafa na ce don ubanku kaɗan kuka gani kenan.
Allah ya kyauta. Wai yanzu Adam,
Har ga mata.
Da gaske kake yi murnan wannan kashe-kashen da ake yi?
Ya ba zan yi murna ba. Mutanen da lokacin da ake kashe mu haka suke murna har da walima suke yi?
Haka ne. Kai baka san cewa Malam rahama ne ga al'umman nan ba. Baka san cewa malam ba ne jirgin fitan wannan al'ummar daga halakar da suka fada. Yanzu idan sanda aka kashe mu Adam sun mana dariya, na ji haka ne. To mu kuma yanzu ana kashe su mun musu dariya. To me bambanci? Waye malamin wani kenan? Kai Adam, ya kamata mu buɗe ƙwaƙwalwarmu, mu buɗe idanunmu, mu san cewa aiki ne a kanmu yanzu. Na mu miƙe mu faɗakar da wannan al'ummar irin haɗarin da ya tunkaro ta. Idan da a ce an tarar da mutane a baganniya dariya ake musu, kai yanzu kana ganin da yanzu wannan hasken da muke ciki, da yanzu muna cikin shi. Kai yanzu in na tambaye ka, mutane nawa ne ta hannunka suka fahimci halin da ake ciki ko suka fahimci wannan harkar? Ka yi wannan aikin ko ni na yi? Mu dole mu gaya musu maƙiyin da ya zo har ya yaƙe mu ya karkashe mu har suke dariya, to shine maƙiyin yanzu da ya zagayo yake kashe su. Maƙiyin mu ɗaya ne Adam. Wallahi ba kai ba, ba ni ba, dukkan mu ƴan uwa dole mu miƙe. Lokaci ne na aiki.